Tun bayan gano wannan gida da ake gallaza ma yara da kuma matasa waɗanda iyayensu ke kaiwa da sunan gyaran tarbiyya, amma kuma sai aka riƙa samun akasin haka. Al'umma na ci gaba da ziyartar gidan domin ganin irin yanayin gidan, musamman irin yadda aka ce yana ɗauke da sama da mutane 350. Wanda kamar yadda ake gani ga kayan su nan kace-kace an watsa saboda tuni ko waɗanne an tura su gidan iyayensu, wasu kuma tun kafin a wannan bincike da yake kusan zanga-zanga ce suka tayar saboda irin uba suke ci, tuni sun riga sun gudu. To yanzu dai jami'an tsaro ke ci gaba da tattara bayanai da alƙaluma da kuma irin matakan da suke ɗauka domin kare afkuwar haka ko kuma da nusantarwa ga makarantun da suke irin waɗannan ɗabi'a a jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya. A wannan gari na Daura, matasa da dama iyayensu sun kai su da sunan a gyara musu tarbiyya, sai dai matasan da suka zauna wannan gida da dama suna ganin tarwatsa wannan gida shine mafi a'ala, a cewar wannan matashin da ya taɓa zama gidan.
Na zauna a wannan gida, na sha wahala iri-iri ta rayuwa, na koyi abubuwa da dama wanda ma ban taɓa sanin su ba. Kuma daga baya ina regretting, parent ɗina suna regretting akan sun kawo ni.
Yanzu ya kaji da aka tarwatsa wannan gida?
Na ji daɗi, na wa gwamnati godiya saboda ba haka ake ba da tarbiyya ba.
Wannan gida da aka yi shi domin gyaran kangararrun yara waɗanda suka gagari iyayensu, wasu na ganin babu abin da gidan yake yi sai ƙara lalata tarbiyya. Hakan ne ma ya sa iyaye da dama waɗanda suka kai 'ya'yansu gidan yin da na sani.
Eh, na taɓa kawo yaro ɗan wani abokina, babban abokina nan wurin, mai suna Abdulrahman. Amma tsakanin da Allah da muka kawo shi, yaron da bala'i bala'i, masifa ta wani masifa, shi ya gudu da kai. Amma da ya koma halin da yake yi na da ma mun yi da damar kawo yaron nan wurin. Gara ma a ci da mu kawo shi ba, saboda ɗauke ɗauke yake mai uban yaron, yake mai uban shi. To amma daga ƙarshe da ya koma gida, ɗauke ɗauke ma sai ci gaba, bai ragu da komai ba.
Al'umma da dama da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ci gaba da tafka muhawara da Allah wadai game da ɗabi'ar irin wannan wuri na gyara tarbiyya.
An sanya yara kusan kamar a ce 100 ko sama da haka a cikin wani gida, kuma a sa su cikin wato bari da waya a ɗaure su, kuma a ƙi ba su dama na su yi ibadar ma da ita ce ta kawo su, wato a ba su tarbiyya ta wannan addini. Sannan kuma ya zamanto ba a kula da lafiyarsu, ba a ba su abinci. Abin ya zama abin takaici, musamman wasu bayanan da aka yi wanda in banda cewa su wanda suke wurin ne suka yi wannan bayanan sai ka ce ƙarya ne, na yanayin da za a ce yaro ya zamanto yana cikin sarƙa in tsawon a ce shekaru ba tare da an cire shi ba, sannan kuma ko zai ba haya ko zai yi fitsari sai dai a cikin leda sannan a je a zubar, sannan kuma bai da dama da zai fita irin ya samu wasu abubuwa wanda zai zamanto wanda zai kyautata rayuwar shi da sauransu. Kai daɗin daɗa ma a ce sai ka ji an ce a cikin yanayin wannan irin ɗalibai suna mutuwa, ana fita da su ana zuwa ana rufe su ba tare da an sanar da iyayen cewa irin ba a faɗa musu ainihin abin da ya faru.